Abin da kuma za ku ƙara fahimta, ko a industry ku kalla, a ba sai na kira suna ba, kowa ya sani, ba zamanin da bai yi ba. Ba yanzu 'yan matan da da ya yi fim da su a matsayin 'yan mata su ne iyayen gida, yanzu sai dai ya sa su a matsayin maman shi ko matan shi, shi ma in ya fito a fannin sarauta kenan ko wani abu. Dukkan waɗanda suka yi wannan samartakan da wani suka yi tashe lokacin suna tashe da, Allah na tuba, ɗan fim wasu convoys da ake mishi, wallahi ko shugaban ƙasa za ka ga wani rushing da ake yi. Amma yanzu na rantse da Allah, ni yanzu akwai wacce da yawa ma sai dai kaga mun kalle su kawai mun yi normal gaisuwa dai na musulunci, ba wai irin wai azin kaga wata celebrities kana wani jin daɗi, kana wani ihu, kana wani dafa layi guda. Ba zan manta ba, layin mu sai an cika shi lokacin yan fim suna zuwa. Ɗan fim ɗaya zaka gani, ba ma wani celebrity sosai ba, za a cika layi ana mararin ganin shi. Amma yanzu kun zama kamar ledan pure water a saman bola. Abin ba ma tsari ne, ba wani magana wai stardom ko wani abu. Namiji sai kaga yayi shi yana zamanin shi, yana cin zamanin shi duk tsawon lokacin da ya kuma ya zo ya samu budurwa ya aura. Ke ko babu, ba magana wai wani saurayi ya zo ya aure. In kika saurayi ya zo ya aure ki, wallahi kuɗi gare ki, kuɗi kike da shi, kuɗin ki ya bi. Kar ma a deceiving ɗinki ki ɗauka san ki yake, kuɗin ki ya bi ya ɗan amfana. Wallahi in za mu dawo cikin hankalinmu, mu dawo cikin hankalinmu, shine kawai magana. Mu bi Allah kawai a zauna lafiya.